Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya. Cikin maganan adalci a Niger. Ku diba dan Allah, zan sa muku bidiyo na wannan baiwa Allah. Ku saurara, shekara kusan 10 da ta yi tana wahalan justice. Mijinta aka kashe, police ne. Amma ba har yanzu ba a hiddo mata haƙƙinta ba. Ku saurara da kanku don ku gane cewa akwai babban combat, akwai babban combat na cewa a yi adalci. Shari'armu a Niger zaɓa take wa take ma adalci. Talaka mai ƙaramin hali ba abin da ake mai. Ku saurara ku da kanku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina sallama zuwa gare ku musulmi na Nijar gaba ɗaya, zuwa gare ka Baba Cani da jama'a ka duk gaba ɗaya wanda baya gare ka. Ina so in baku tarihi abin da an kai bana shekara 8 ko 9 kenan, tun le 9 Décembre an kai shi 2015. Miji na iko ne, police ne. Muna Dosso ya ce garin ga zai zakuwa gyaran takardun shi na retraite. Ya taho dai kenan. Kwana ɗaya, dan kwana 3 ya ce zai mana kwana ɗaya ga na biyu, sai ni ji ana bugun porte gidana da dare. Sai ni ce to wanga ko ba mutumin da ya ce min zai kwana 3 yau ya dawo, yau lahiya. Ko ni zo na buɗe porte, police ya bi cikin gida bisa moto. Ni ce musu lahiya, sun ka ce ai tunda ki gama war haka kin san ba banza ba ne, babu mijinki. Ni ce kamar kaka? Sai wata makwabciya ta mu cikin gida sai ta yi ta ce a'a, ba ta yiwa. Sai ni ce mutuwa ce, ba a abin gashinta, ba a mamakin mutuwa. Ana nan sai sun ka ce mini gobe da sai in to Yamai in jiya. Ko da ni zo Yamai, dan wa'anda sun ka ɗauke shi lokaci dan tir ne, tir ne an ka mishi halbe ne. Abokin aiki shi ne policier, tunda shi ma policier ne, abokin aiki da gaddama ne ya halbe shi. To yanzu ko da ni zo nan abin ga na ban taima hôpital ba tunda an ce babu shi. Ko da mun ka zo, ko da an ka zo sai an ka ce justice magana za ta yi. Ko da na ta justice an ka min ɗan tambayoyin da za su min ba su amsa. Muna nan dai, muna nan cikin halin da ake yanzu dai bana shekara 9 ke ga zan cewa babu komi tsakanin abin ga ikon. Na sha tahiya justice, na ta tahiya justice. Dan mutanen wanda sun ka halbe suka ce suna ba mu 700 000 da kare 400 mètres can cikin dajin Kubiya. To dan har aboka na ɗauka, aboka ya ce ba su yi ba kuɗi, ni ma ce ban ma amsa su ba, ma amshi komai gare su ba. Yanzu dai ga mu na cikin halin da nake, Baba Cani. Ina kai kuka na ne zuwa gare ka da mutanen ka tuta a baya gare ka da duk mai iya taimaka mana, taimako ne nake bida. Gidan yaro takwas gare ni, gidan haya ya muna wuya, duk inda na tayi sai a ce mun yi wato barkalla da yara na. Babu gida na shiga, ba ni da abin da zan ci da su. Ina taimako a taimaka mana gida na shiga. Tunda waccan damana ta wuce, damana ta wuce ta kwanan baya. Muna cikin ɗaki da dare, wani ɗaki da muka ɗakin laka ne, ɗakin ya zubo, Allah ya sa dai tôle ne daga bisa, ɗakin sai ya zube, ga mu da dare ƙarfe 1 na dare. Dan mutane wanda muka zama tare suna shaida. Yanzu gashi kuka sai da ɓata mini ido, ba ni gani da kyau, magana gama da nake yi, ba ni gani da kyau, idanuna sun lalace. Na tafi likita an ce sai an mini gyaran ido, banda wanda baka cika koshi kana maka gyaran ido. Banda halin zana gyara mini idanu, yara na ga sunan babu lakwal, ga sunan dan na gida zamne. Babu, ba sai an ci an koshi ne za a zuwa lakwal ba. To ba su sun ga koshi ba, yau a ci gobe ba a ci. Ga mu nan laba laba, duk inda yanzu dai ma magana ganin kai yanzu mai gida tana nan tashi mu buɗe gida, mu buɗe gida. Kuma duk inda muka tai duk guda ne, dan fansan inda ake bani nashi bai ci da mu, bai ci da mu balle mu ci mu da yara. Yanzu kuka na ne na kai gare ku, ku taimaka mana, ga damana nan tai ba mu da mashiga. A sa mina hannu, sa mina hannu, ina so, sa mina hannu da yaran ga. Taimaka mana. Baba Cani kuna ƙoƙari, kuna ƙoƙari Allah.
To, ku diba, shekara da shekaru an kashe mata miji, ta je justice a ce mata kaza, an rasa ma yanda za a yi a hiddo mata haƙiƙanin me ya faru ga mijinta ko a bata haƙƙinta na diyyan kashe mijinta. Cikin justice kinmu shine muke kira, don Allah, ministan namu na justice, kun san me ake, kun san me aka yi shekara da shekaru kuka yi a cikin wurin. Ku tashi ku yi ma mutane adalci, ku tashi ku yi ma 'yan ƙasa adalci. Babu ku sani ba ne, kun sani, niyya ce ba ku da. Kenan yana da kyau refondation ake, ministan namu na justice da duka magistrat namu na Niger. Wallahi in za ku yi adalci, ku yi adalci, in ba ku yi, 'yan Niger za su ci gaba da addu'a. Kullum muna gaya muku, mu da ita muka dogara, da ita muka dogara addu'a. In ba ku yi adalci ba, to adalci na Allah shine zai zo. Kuma adalcin Allah babu, ba a zuwa kotu a ce a sake. In Allah ya sako adalcin shi, shine na kirki. Kuma azzalumi babu inda ya taɓa cin nasara a adalcin Allah. Allah ya ƙara kawo gyaran justice a ƙasarmu Niger. Wannan baiwa Allah da ita da ɗaruruwa ko dubunnai mutane wanda suna da ka irin wannan kuma da ke basu da ƙarfin hali, an yi ignorant cas kinsu. Allah ya kawo musu mafita, Allah ya maido musu haƙƙinsu, insha Allah. Allah ya sa mu dace.